Ƙarfe a wuta, kashi na 13, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yayi ajiyar zuciya ya ce, "Zuciyata tana bani kamar so ake a ɗauki hankalina daga abin da na yi ƙuduri ko kuma na ɗauki aniyar yi. Ni kuma wallahi muddin ina numfashi a doron duniya, to sai dai a yi mutuwar kasko. Cewa ma ta yaya haka za ta yiwu, alhalin ka kasa sakin jikinka ka ɗauki ƙaddara, ba ka cin abinci, ba ka walwala, daga kwanciya sai shaye-shaye, sai bayar da umarni. Ya kamata ka saka wa zuciyarka salama." Walid ya ambaci sunansa da ƙarfi, ya ansa masa da Viper, tashi ka fita. Cikin mamaki sai ya kalli Viper ya ce, "In fita kuma? Ni ɗin? Walid ne fa." "Eh, ka tashi ka fita ka bani guri. Saboda ina bibiyar ka, ina maka biyayya, shine kake nema ka wulaƙanta ni? Banda darajar cewa ni ɗan halak ne da bana manta alkhairi, kai ka san da tuni na daɗe da barinka." Aminu ya ce, "Idan kai ɗan halak ne, to a wannan karo ina son ka bar ni." Ya sake kallon Viper ya ce, "Ni kake kora?" "Eh, bana buƙatar sake ganin ka." Walid ya jinjina kai ya ce, "Ok, na fahimta." Sai ya tashi tsam, bai sake cewa komai ba sai ya fita. Aminu ya nemi wuri ya kifa kansa, ya dafa saitin ƙirjinsa. "Ni za ku mayar tamkar ƙwallon ƙafa, ku dinga buga na tsakanin ƙafafuwanku, kun yi kuskure." Ya furta cikin sanyin jiki. Nabila tunda suka haɗu da Sumayya, Sumayyan na tsima sai ta fara bata labari. "Arfa, kin san menene? Faɗi kar ta kashe ki. Wannan satin Honorable Maruf Indabo zai yi program a gidan rediyon mu, kuma ni manaja ya ce zan yi hirar da shi." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Wow, congrats baby." Sumayya ta ce, "Nabila, ba abin congratulations ba ne. Inda ba fa, wanda kwanaki aka ci min mutunci a kansa da na je mazaɓarsa ban tarar da ayyukan da aka ce yayi ba. Shi kika gani a reception fa, wanda baki gaishe shi ɗin nan ba." Nabila ta ɗan waro ido ta ce, "Ai kuwa sai kirama, ki zaƙulo masa tambayoyi na tutsiyewa, tambayar yaya uwarka ce ta haife ka, ke har waccan magana ma ki ɗauko. Ki tutsiye ɗan bantan uba, ‘yan siyasar nan, wasu fa babu Allah a gabansu." Ta ce, "I wish na da wannan damar, sai dai program ɗin ba live ba ne, kuma wai rubuto min ma tambayoyin za a yi wanda zan masa ɗin. Kamar dai ma karantawa zan dinga yi yana bani ansa." "Ban gane ba, interview za ku yi ko kuma tattaunawa akan ci gaban da ya kai wa mazaɓarsa?" Sumayya ta ce, "Bari kawai Nabila, dama Murtala ne yake program ɗin, to kuma baya nan aka ce wai in je. Ina ta murna, to amma sai gwiwata ta yi sanyi. Kuɗi ya biya sosai za a yi program ɗin, amma a ɓoye kamfen kawai zai yi. Kin san zaɓe ya fara karatowa." Nabila ta ce, "Tab, abin tsiya toshi da ƙosan rogo. Wannan kawai tambaya da amsa za ku yi. Haka yaya Nasir ya zo yana gaya min wai 'yan daban da ya kama an kira shi daga sama an ce ya sake su. Abin ba daɗin ji. Daga alamu sai mun zama jan wuya, mun zage akan ayyukanmu. Yanzu dai ki ƙarasa, za mu yi waya. Zan shiga wata unguwa. Muna da client, zan duba wata shaida ne." Sumayya ta ce, "To shikenan, mu yi waya, ko kuma ni sai yanzu gida. Ok, bye." Ta tsaye da mai adaidaita sahu, ya tsaya ta sauka. Wani adaidaita sahun ta tsayar ta hau, sai ta tafi unguwar Ƙofar Na Isa. Shagon nan da ta taɓa tsayawa ta sai lemo, nan ta tafi. Cikin mutuntawa mai shagon sai ya karɓe ta suka gaisa. Da yake ya gane ta sai ya ce, "Hajjaju, kin dawo unguwar tamu kenan." Ta ce, "Eh malam, dama wata alfarma na zo nema." Ya tattara hankalinsa a kanta ya ce, "Ok, ina jinki." Ta ce, "Last time da na zo, wannan mutumin da na tara a nan, na ce masa ya taimaka min ina son haɗu da Aminu Baifa. To amma sai ya kwatanta min wani wuri wai lungun Iraki, suka kusa kashe ni." Mai shagon ya zaro ido ya ce, "Viper kuma? Ke me haɗin ki da shi?" "Ɗan uwana ne, tun da ya fito daga prison ba mu sake ganin sa ba." Ya ƙare mata kallo sannan ya ce, "To Allah ya rufa miki asiri da basu kashe ki ba. Kin san yadda suke neman sa ruwa a jallo kuwa? Idan suka riga jami'an tsaro kama shi, kashe shi za su yi. Kuma a iya sani na, babu wata mace da Viper yake da alaƙa da ita. Don haka ki rufa kanki asiri.
Ko sunansa karki fiye ambata cikin unguwan. Nabila ta waiwaya bayanta, babu kowa a wurin. Sai ta ɗebo kuɗi ta ajiye masa, ta ce, "Waye shi? Ko a taƙaice ne gaya mun wane ne shi? Ina zan same shi? Kika ce ɗan uwanki ne, ka manta kawai, ni dai ka taimaka mu." Ya jiya zuciya, sannan sai ya ce, "Hajiya, na tabbata kina da alaƙa da hukuma. Gaskiya ina jin tsoro. Ina da iyaye da ƙanne da nake taimakawa. Ko ba su saka an kashe ni ba, sai su sa min illa. Muddin na gaya miki wani abu daga baya suka gano ni na faɗa." Nabila ta ce, "Manta da batun hukuma, ba ni da alaƙa da ita, kuma babu yadda za a yi na bar wata kafa da za ta nuna kai ne ka gaya min wannan batu. Taimako na za ka yi, idan kuɗin sun yi kaɗan sai in ƙara maka wallahi." Ya ɗan yi shiru, sannan sai ce, "Aminu sun taɓa zama a unguwan nan. Bayan ya zama ɗan daba na Iraki ake ce masa, ko kuma mai dogon zamani. 'Yan sanda ne suka saka masa suna Viper saboda rashin tsoronsa da azabar kwarjinin da yake da shi. Gagararre ne sosai, kuma dila ne na miyagun ƙwayoyi, kuma matasan yaran nan marasa ji suna jin maganarsa fiye da ta iyayensu. Ba zan iya gaya miki sama da haka ba, amma zan kwatanta miki inda zaki samu wani yaronsa, amma dan girman Allah kar ki bari sunana ya fito, ki taimaka." Nabila ta ce, "Na maka alkawarin babu wanda zai ji." Ya ce, "Idan magariba ta yi, ki je Tal'udu, hannunki na hagu akwai wanda yake zuwa akan babur ya zauna yana sai da katin waya, yana sa face mask. To ba katin wayar yake siyarwa ba, balance yake karɓa na yaran da suke rarraba wa tabar wiwi, ƙananan dilolinsu waɗanda suke siyar musu da kayan maye. Shi ɗin yaron Viper ne, makusancinsa ne sosai. Dan Allah ki riƙe alkawari." Nabila ta ya je zuciya ta ce, "Zan riƙe insha Allah, na gode sosai." Ta sake ƙara masa kuɗi. Fita ta daga shagon tana jin kamar ta riski fiye da rabin matsalarta. Idan Allah ya taimake ta taiwa DSP hanyar kama Aminu, at least ta taimaka masa. Babu tsoro da tunanin komai, ta kallafa wa kanta ko ta halin kaka sai ta yi nasara. Honorable Ma'aruf Dabo yana kishingiɗe a katafaren falonsa, hannunsa riƙe da waya, ya karata a kunnensa yana jiran a ɗaga. Muryar Madaki ce, sai ya ansa da, "Sai mai gida." Indabo sai numfasa ya ce, "An sakar maka yaran?" "An sake su, mai gida." "Ya yi kyau, to ka fara ƙoƙarin yi min aiki na. Zan shiga Abuja wannan satin, ka tabbatar aikin nan ya kammala kafin in dawo." "Baka da matsala, oga." "Yauwa, ya batun Aminu?" Madaki ce, "Wallahi duk wata kafa da za a bi wurin samunsa ya toshe ta. Jiya wani ɗan sanda yake tambaya ta ko na san inda yake." Da sauri inda ba sai tashi zaune ce, "Waye shi? Me yasa yake tambayar ka?" "Wallahi ban sani ba, amma dai shi ne ya kama min yara. Nasir mai tama na gani a jikin kakinsa." Indabo ya jinjina kai ya ce, "Shikenan, zan bincika." Wata mata ce ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Hannunta riƙe da ƙaramin plate ɗauke da tufa, sai ta ƙaraso kusa da shi ta zauna. "Ya dai na ganka kamar a tsorace?" Indabo ya ce, "Madaki ne ya ce min wai wani ɗan sanda yana tambayarsa Aminu jiya. Dole sai na sa an bincika waye." Cikin takaici sai ta kalle shi ta ce, "Au, kai da kanka kake waya da ɗan daba? Abin da ya faru tsakaninka da Aminu ba zai zame maka izina da darasi ba? Kana ganin yadda ya zama mana barazana, ɗan tahaliki ɗaya ya hana musu kuni." Ya ce, "Na san abin da nake yi, Bilkisu. Komai da kika ga ina yi a lissafe yake. Ai na yi kuskure na farko, to ba zan yi na biyu ba. Aminu kuma ina da tabbacin akwai wani abu a ƙasa, kuma zan kau da shi kafin ya buɗe bakinsa." Ta ajiye tirayen hannunta ta ce, "To yanzu ya ake ciki da maganar Abdul? Har yanzu Naja'atu bata ce komai ba? Ni ma ita nake saurare. Na fi ki damuwa ma da wannan al'amarin, to amma dole ki ja masa kunne. Na fara gajiya da rashin mutuncinsa. Ba zai ɓata min siyasa ta a banza ba. Ina ta fafutuka a kai, shi kuma ya je abin da 'yan adawa za su samu abin faɗa a kaina." Ɓata fuska ta ce, "Kai ma ɗanka ne yayi, ka ɗauki matakin da ya dace mana." Ta ƙarasa maganar, kana sai ta tashi ta bar masa ɗakin. Ya yi guntun tsaki ya ɗauki wayarsa yana kiran wata lamba. "Honorable, Allah ya taimake ka. PA ya turo muku list ɗin tambayoyin da za ku mun ko?
Eh, ya turo, kuma mun bawa mai gabatarwar da ta buƙata za ta dudduba. Ya jinjina kai ya ce, "Ina fata dai yarinyar da na ce maka ce." Eh, ita ce yallaɓai. Ya ce, "Ya yi kyau, ku turo ta gidana, ta zo a yi recording ɗin a nan, ba zan samu zuwa ne program ɗin a nan ba. Cikin damuwa manaja sai ya ce, "Ina fata dai ba wani laifin ta sake yi baran kai daɗe." Inda ya ce, "Da zan hukunta ta tun laifin da ta yi min na farko, da tuni na hukunta ta. Wani abu mai mahimmancin gaske na gani ta tare da ita wanda nake son tabbatarwa. Subhanallahi, dan Allah ya labai kai haƙuri idan laifi ta yi. Ina nema mata afuwa. Jamilu, ka turo yarinyar nan gidana ta yi recording ɗin program ɗinta nan, kar ka sake min musu." Sai ya kashe wayar ya ajiye. Yanayin yadda zuciyarta ke tsananta bugawa ne ya sanya ta ta dinga karanto dukkanin addu'o'in da suka zo baki. Sai dai kuma bata ji za ta iya janye abin da ta yi niyyar aikatawa ba. Nesa kaɗan da inda ya kwatanta mata ta ja ta tsaya. Sai dai tun kafin duhun magriba ya gama rufawa, mutumin da aka kwatanta mata ya zo ya kafa teburinsa na sayar da katin waya, ya nemi wuri ya zauna. Ta ɗan jima a tsaye tana kallonsa, sannu a hankali sai ta fara tunkarar inda yake zaunan. Tana addu'a a zuciyarta har ta ƙarasa inda yake. Kafin ta magana sai wani matashi ya riga ta ƙarasawa. Suka gaisa, ya miƙa kuɗi aka ba shi wata bakar leda. Ta tattaro jarumtarta ta yi sallama ta ce, "Sannu malam." Ya daga kai ya kalle ta, sai dai alamar ya razana da ganinta. Ta sake cewa, "Sannu malam." "Yawwa," ya ansa da kakkausan muryarsa yana ci gaba da kare mata kallo. "Da Allah kaya nake so." Ya kare mata kallo daga sama har ƙasa ya ce, "Wane irin kaya?" "Irin wanda kake sayarwa, amma ni direct nake so in dinga karɓa. Jami'ar tsaro ce ke?" Ya yi maganar yana ci gaba da kallonta. Nabila ta ce, "Jami'an tsaro ai sun san da zaman ka nan. Ina so ka haɗa ni da Aminu Baifa ne." Waro ido ya kalle ta ya ce, "Ke?" Ya yi magana yana zazzare mata ido. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Kar ka ɗaga murya, ka taimaka min, ɗan uwana ne. Tun da ya fito daga prison ban sake ganinsa ba." "Ƙarya kike yi wallahi. Ke banda ma mace ce, da namiji ne, wallahi da yanzu na ciro hanjinsa. Ware daga nan tun kafin in karya ki." Nabila ta maraice ta ce, "Ba ka da tabbacin ƙar ke, ki bar nan fa kafin tsarga ki gida bi da makami." Ta ja da baya hankali tana kallonsa. "Ki bar nan na ce." Ta juya da ɗan sauri cikin tsoron yadda ya hayayyako mata. Waya sai ya ɗauko sai ya kira Walid, yana huci cikin sa'a sai ya ɗaga. Walid ya ce, "Mazaya ne?" "Wata yarinya ce ta zo neman boss. Wayar uwarsa ce. Anya ba a fara bibiyarsa ba? Idan ba haka ba, to ta ma aka yi ta san shi?" Cikin mamaki sai Walid ya ce, "Kar da yarinyar da gagara ya ce min ta je daban ma da ki neman sa ce." "To ban sani ba, amma zan so ka ganta, ka zo ka ga wani abin mamaki mai ɗaura kai, dan na kusa guduwa wallahi." Walid ya ce, "Kamar yaya?" "Kaga ina hango ta har yanzu, zan bi ta mata magana, zan ce ta dawo gobe da safe, za ka ga abin da na gani." Walid ya ce, "Kai Liti, ka tabbata ba matsala?" "Babu, kawai so nake ka ganta." "To shikenan, idan ka tashi yau, ka shiga area wurin dila, ya baka balance, idan na zo zan karɓa. Sai da kai, an gama. Nabila na shirin hawa ɗan sahu, sai ta ji an ya fito ta ta baya, sai ta waiwaya ta gali ta tsaye. "Zo mana," ya maganar yana kallanta. Kawai sai zuciyarta ta raya mata ko wuka zai soka mata. "Zo mana," ya magana cikin tsawa. Cikin rauni sai ta ce, "Don Allah ba wuka za ka soka min ba?" "Ke da sheke ki aka yi niyyar yi, kin isa ki bar wurin nan ne? Shawara na canja, ban san alaƙar ki da shi ba, don haka zan haɗa ku." Da sauri sai ta dan ƙarasa gabansa ta ce, "Don Allah, amma na ji daɗi, na gode sosai da sosai. Ma haɗa a nan gobe ƙarfe 5 na yamma, zan haɗa ki da wanda ya san yadda yake. Amma wallahi idan kika yi wani abu na rashin gaskiya, to kin san sauran." Nabila ta ce, "Ba wani abu na rashin gaskiya da zan yi. Na gode yayana, Allah ya saka da alkhairi." "Nema a kan ki tsare da in zama yayanki. Bace daga nan." Hamdala ta yi tare da jin kamar wata gagarumar nasara tana tunkaro ta. Kwas, kwas, haka takalmanta yake bayar da sauti a kan tiles ɗin wurin. Sai sauri-sauri take ta ƙarasa ofishin manaja.
Da sallama ta shiga. Ya ɗago ya ansa mata. Ta ɗan risina ta ce, "Afuwansa, na tsaya a ƙarasa editing ɗin news ne, shi yasa ban zo kiranka da wuri ba." "Ba komai Sumayya, sannu da ƙoƙari. Ina yaba ƙoƙarinki da himmarki." Ta murmushi ta ce, "Na gode sir. Ina sister ki, yan barista ɗin nan? Nabila ko? Kwana biyu bata kawo mana ziyara ba." Sumayya ta murmushi ta ce, "Ayyuka ne suka yi mata yawa, amma ko ɗazu muna tare." To Allah ya taimaka. Yauwa, dama batun program ɗin nan ne. Honorable ya ce ba zai samu zuwa ba, sai dai a je can gidansa a yi recording ɗin program ɗin. Don haka direba zai kai ki. A can Badawa gidansa yake. Za a kai ki ranar Friday, Sunday zai yi tafiya. Sai ki yi recording ɗin program ɗin. Cikin mamaki da sanyin jiki ta ce, "Gidansa kuma sir? Amma yau Murtala za su dawo. Tunda su maza ne ai sai su je." Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Look Sumayya, ya zama dole ki je. Murtala ba zai dawo yau ba. Honorable ba wani abu zai miki ba. Gidan da yake zaune da iyalansa ne. Recording ɗin program kawai za ku yi, idan kuma ba za ki ba, you know the consequences." Wata irin nannauyar ajiyar zuciya ta yi, sai ta ce, "Allah ya kai mu." Ta juya a hankali ta fice. Bayan ta manajan ya bi da kallo, ta ba shi tausayi sosai, sai dai yana addu'ar Allah ya sa kar Honorable ya cutar da ita. Kamar ɓarawo haka Walid ya duro a tsakar gidan, maimakon ya biyo ta ƙofa. Ɗan mama na zaune yana shan sigari a tsakar gida. Bai kula shi ba sai wuce ɗakin da Viper yake. Sai da ya duba sai ya ga baya ciki. Walid ya dawo ya kalli ɗan mama ya ce, "Ina Viper?" Ɗan mama ya dariya ya ce, "Har ka gama fushin ka dawo?" Walid ya ce, "Kai ka san ba zan iya ba. Wular da ni yayi ne. Ina masa uzuri ne kawai, na san kansa ya taɓu. Yana ina?" "Baya nan." Ɗan mama ya bashi ansa kai tsaye. "Kamar ya, ina ya je?" Ɗan mama ya zuƙi sigarinsa sannan sai ya ce, "Ni na isa in hana shi fita ne? Ko kuma sai in ce sai ya gaya min inda za shi? Da dai kai ne, zai iya ɗaga maka ƙafa." A fusace sai Walid ya ce, "To don me za ka bari ya fita? Au, so kake yi na hana shi ya karya ni ko kuma ya illata ni? Kadaici ne ya dame shi. Gidan ba kayan caji sai na hayaki, shi ne ya fice. Yauwa, dama yana son gaya maka. Ka daina kwashe kayan cajin nan gaba ɗaya. Idan wani ya rawa aka ba shi kuɗi, to fa idan wani ya yi, wallahi jibga zai sha." Cikin takaici sai Walid ya ce, "Wai so kake sai ya kashe kansa ne? Kana kallon alluran nan ba ta ɗaukarsa, farar ƙwayan ma ba ta masa komai, sai rikita masa ƙwaƙwalwa. To idan ya haukace fa?" Walid gani ya yi ɗan mama ya yi tsuru-tsuru yana rarraba ido, don haka sai ya waiwaya bayansa. Alamin ya gani a tsaye a bayansa. Bai kula su ba sai ya zo ya raba Walid ya wuce. "Masta," ya kira shi. Alamin ya waiwayo, fuskarsa babu annuri, idansa sun yi ja, jijiyoyin kansa sun miƙe. Sai ya ce, "Me na ce maka akan kira na haka?" Walid ya karasa kusa da shi daidai kunnensa sai masa raɗa. Baifa ya kalli Walid ya ce, "Kashe ni kake so ka yi sannan hankalinka ya kwanta ko Walid?" Walid ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Duk yadda ka gani." Baifa ya hankaɗe shi gefe ya wuce ɗakinsa ya rufe ƙofa. Walid ya bi shi ya leƙa ta taga ya ce, "Me za ka yi ka rufe ƙofa?" Leda ya ciro daga aljihunsa, ya haɗa allura da sirinji zai wa kansa. Walid ya ce, "Alamin, ba za ka daina wa kanka alluran nan ba ko? Ba za ta yi maka ba, ka haƙura mana." Alamin ya tashi, ya je ya ja tagar ya rufe, ya bar Walid a waje yana surutu. Sumayya kuwa tunda ta koma gida, mama ta lura da yanayinta, sai dai ta yi zaton ko gajiyar aiki ce, to amma har dare ba ta da walwala. Don haka sai ta magantu ta ce, "'Yar mama, wai ko babu lafiya ne?" To nan ne ƙarshen kashi na 13. Mu kasance tare a cikin kashi na 10 don jin ci gaban wannan littafi.